Sunana Dr. Hafsat Ibrahim, ƙwararriyar likitan yara kuma ƙwararriya a cututtuka da ke yaɗuwa, wato infectious disease na yara. A yau za mu ɗan tattauna ne akan measles, wato cutar ƙyanda. So yawanci dai in ana maganan ƙyanda, wasu suna ce mata baƙon dauro, wasu suna ce mata ƙyanda, kuma a turance ana ce mata measles. Yawancin iyaye mata wanda suke da yara, musamman wanda ba su kai shekara 5 ba, da sun ga yaro ya ɗan fara zazzaɓi da ɗan ƙuraje, za ka ji ana cewa ai yaro yana da ƙyanda. To ita wannan cutar ta ƙyanda shi yayi wato viral infection ne, wato ita virus ne, ƙwayar cuta ta virus ita ce take kawo ta, kuma ana samun ta ne ta shaƙa, wato ta iska, ta mashaƙar iska, wajen shaƙar numfashi. To usually idan yaro wanda yake da shi ya zo ya samu alaƙa ta kusanci, yanda yara suke wasa, wani yayi tari, wani yayi atishawa, to yakan iya ɗaukan wannan ƙwayar cuta. Yanda za a iya gane yaro yana da ƙyanda, to da farko za ka ga da farko zai fara da zazzaɓi, daga baya kamar su mura, su tari, su majina, wasu ma za ka ga suna gudawa. Amma babban abubuwan da iyaye mata ya kamata su duba shine in suka ga yaro yana zazzaɓi kuma suka ga ƙuraje, ƙurajen kuma yawanci sukan faro ne daga bayan wajen kunne, su yo wajen fuska, goshi, fuska, kafin sauran jiki ya ɗauka. So kuma za su ga zai shafi idanuwan yaro, za ka ga idanu sun yi ja, wasu suna ruwa, wasu ma har suna kwantsa. Sai kuma su samu matsala ta wajen numfashi, wajen su atishawa, tari, wasu ma muryarsu takan dashe. So ko kuka suke ko tari, za a ji muryar ta dashe. Banda haka kuma za su iya samun matsala na numfashi, ɗan abu kaɗan za ka ga yaro yana haki, wani ma ɗan abu kaɗan ko wasa da yake yi haka ba zai iya yi ba, za ka ga ya gaji kuma yana haki. Kuma za su ga yaro yana yawan gudawa, za ka ga yaro ya zo ba shi da ƙarfi, ya zo kuma har ya galabaita, wanda wani lokaci ma an kai asibiti sai an kwantar. Ita kamar yadda na faɗa, wannan cuta ce wanda take yaɗuwa, kuma a cikin jinsin mutane ne kawai ake samun shi, wato ba za a iya samu daga cikin wani dabbobi ba, ko a ce wai ko wasu tsuntsaye, a'a. Ita wannan ƙwayar measles ɗin tsakanin in mutum yana da shi ne zai iya ba ma wani ɗan uwan shi mutum kuma yaro. So yawanci yara wanda suke shekara 1 zuwa 5 suka fi yi, wanda ko suke da matsala maybe ba su sha nonon mama ba, saboda wasu za ka ga ko uwar ta rasu ne haka, ba a samu wanda zai ba da nono ba, ko kuma ma uwar ma tana ba da nono amma ba a samu isasshe ba, so ka ga ba garkuwa, da kuma yara da ba a ma rigakafi ba, so garkuwar jikin ba ta da ƙarfi. Shi rigakafi yakan sa yaro ko da ya zo ya samu wannan ƙwayar cutar, takan rage zafin cutar nan, saboda ita cuta ce wanda take da illoli daban-daban. Kamar yadda na faɗa, kinga za ta iya kama ido, to za ta iya kawo makanta in ta shafi idon yaro. Idan zazzaɓin yayi tsanani zai iya sa yaro ya jijjiga, za ta iya sa yaro ya samu matsalar ƙwaƙwalwa. Idan ruwan jikin yaro yayi ƙasa, yana ta gudawa, ruwan jikin shi zai iya ƙasa kuma zai iya shafar ƙodar shi, har za ta iya kaiwa ma yaro zai iya rasa ranshi. So ita wannan cuta tana iya kawo illoli daban-daban a sassa daban-daban na jikin yaro. Yanda za a iya magance shi, kamar da farko yanda ake cewa, na farko shine shayarwa na nono. Nonon uwa Allah ya haɗa shi ne da sinadarai, banda na abinci akwai kuma na garkuwa, wanda wani lokaci muna ce mishi first immunization, wato rigakafi na farko wanda yaro yake samu. To shi wannan akwai sinadarai na immunoglobulins wanda suke kare yaro daga samun cututtuka. So in da yawa idan yaro ya samu wannan rigakafi daga uwa, za ka ga ko ba lallai sai ma ciwon ƙyanda ba, duk wani ciwo idan yaro ya zo ya kamu da shi, za ka ga da sauƙi yake yi. To babban abu dai da ake so uwa ta yi wannan abu na farko, in dai aka san yaro yana da ƙyanda ko a cikin maƙota ko a cikin ƴan uwan shi, yana da kyau yara da suke ƙanana ko kuma wanda ba a ma rigakafi ba, kada ana mu'amala na kusanci.
Wato kenan shi wannan yaron da yake rashin lafiya ba a son shi ya tsaya, abu ne wanda muka ce muku ta iska ake samu. So duk lokacin da yayi tari, yayi atishawa, wani yaron zai iya samu. So irin dubiyar da ake zuwa asibiti yaro yana da ƙyanda ko kuma a je da ƙananan yara, duk wannan babban haɗari ne. Na biyu kuma, dama akwai rigakafi da ake yi kafin yaro ya kai har ƙarshen shekara 1. So daga wata 9 zuwa shekara 1 shine ma wanda ake yi na ƙyanda, ana yin allurar ta. Ita wannan tana taka muhimmiyar rawa wajen kare 'ya'yanmu daga samun waƴannan cututtukan.